Jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ta yi barazanar fitowa zanga-zangar lumana a faɗin jihar idan ba a sakar mata mambobinta sama da 100 da ta ce 'yan sanda sun kama ba. A taron manema labarai da ta yi a yau Lahadi, jam'iyyar ta NNPP ta yi zargin kwamishinan 'yan sanda na jihar Mamman Dauda da haɗa kai da gwamnatin Ganduje don kawo na ƙasa a zaɓen gwamna da ke tafe. Da yake karanta jawabin taron, ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa Dr. Baffa Bichi ya zargin cewa yanzu haka an kama wasu mutane sama da 100, inda ya ƙara da cewa duk ƙoƙarinsu na ganin an sake su ya sutura. Ya kuma yi zargin kwamishinan na 'yan sanda da haɗa kai da gwamnatin APC don haɗa rikici da zai hana gudanar zaɓen gwamna a watan Maris.
Kwamishinan 'yan sandan nan ya ba da umarni DPOs a ƙananan hukumomi 44 sun bi suna ta kaman 'yan jam'iyyarmu, kuma muna da masaniya cewa wannan kame da ake yi sunaye ne aka sa shugabannin ƙananan hukumomi na APC suka rubuta daga kowace ƙaramar hukuma suka kawo wa gwamna, gwamna ya kira kwamishina har gidan gwamnati ya bashi domin a kama waɗannan mutane da jagororinmu, duka 'yan takarkarinmu na sanata, da duka 'yan takarkarinmu na majalisar tarayya da ta jiha, da duka shugabannin kamfen ɗinmu, da duka wasu zakakurai da suke cikin wannan jam'iyya tamu da an rubuta su a wannan takarda, domin wannan takarda ta zalunci, domin a kama su. Suna ganin su ba za su iya cin zaɓe ba sai idan waɗannan mutane an tsare su. Duk ƙorafe-ƙorafen da muka kai wa kwamishinan 'yan sanda ko muka kai wa DPOs, kwamishinan 'yan sanda ya hana a karɓa. Mu ma mun kai waɗanda da aka karɓa ba a yi komai a kai ba, kuma an kai yanzu sun hana a karɓa, ba a karɓar ƙorafe-ƙorafenmu. Amma ƙorafi kowane iri ne na ƙarya aka kai daga wata jam'iyya, nan da nan kwamishinan 'yan sanda zai bi sawu ya sa a kama mana mutane. Muna ganin wannan zalunci ne, wannan take-take ne na da zaune tsaye, wannan take-take ne na hana zaman lafiya.
Daga ƙarshe ya ce suna kira ga babban sifetan 'yan sanda da gaggauta ɗauke kwamishinan 'yan sanda daga jihar Kano sakamakon zargin haɗa kai da jam'iyya mai mulki, sannan kuma ya kira da gaggauta sakar musu wanda aka kama nan da awa 48 ko kuma su fara zanga-zanga a gaba ɗaya ƙananan hukumomi 44 da ke jihar.
A don haka ne muke kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ministan 'yan sanda da hukumar kula da 'yan sanda da kuma shi kansa shugaban 'yan sanda, sifetan 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya. Lallai lallai muna kira a gare su, in ana so a zauna lafiya a jihar Kano, a ɗauke shi daga jihar Kano, a cire shi daga jihar Kano, kuma a bincike shi a waɗannan zarge, waɗannan abubuwa da muka faɗa, laifuffuka da yake da rashin adalci da yake. Idan ba a sakan mana mutane ba, ba a daina yi wa mutanenmu barazana ba, ba kuma a cire wannan kwamishinan 'yan sandan ba, za mu yi wannan zanga-zanga, ba za mu daina wannan zanga-zanga ba kuma har sai an cire kwamishinan 'yan sanda, har sai an sakan mana dukkanin 'yan jam'iyyarmu da aka kama, kuma an daina yi wa 'yan jam'iyyarmu barazana.